Zagi su mama, ka zagi ubanka cewa yana da karuwa, yana da wane ne. Duk fa kana yi ne saboda wannan madarar kwalin wacce ta tsiyaye ta zube. Kuma kai ka sani tsakanin kai da ita sakin aure ya kai 20. Ka manta sanda kake jawo ta a waje ka kai ta ka jefar da ita?
Mama, dan Allah ku yi shiru.
Hali da ake halinka ba mai kyau ba ne. Mace nawa ka aura, Bello Ado, matar ka ta kore su? Akwai matar da kace ma budurci ne bata kai ba dan ta sauko daga bene. To uwarka Kwaira ce take tsaga budurcin mata. Ka je ka auro yar tasha har zaka san budurci? Kai wani budurci ka sani? Mata nawa ka saka? Ai inda kana da hali ba za ka zauna da mace ɗaya ba. Sannan inda kana da hali dan ba dan Sunusi Lamido ya zo ba za ka goyi bayan sa. Mu ma duk mun je mun yi zumunci da shi, amma ba mu zagi ɗan uwanmu ba. Ba za ka goyi bayan Sunusi Lamido ka fifita shi ba, ka kare wa gidan masarautar Kano. Ai kai baka sani ba ne. Ai kai in ma gani kake ubanmu da karuwa yake zama, to kai baka gaje shi ba. Saboda kai yar tasha ka je ka ɗauko yar fim wanda gindinta na 'yan duniya ne gaba ɗaya. Ya sau nawa kuna zuwa ta yi faɗan, ta yi kokawa, ta yi zagin, ka je police station ka karɓo ta? Sau nawa maza suna tare ta a hanya, a gidan naka, a motar ka, su yi mata ɗan banzan duka, kuma a kai ta police station ka je ka taro ta? Duk wa ka je kai faɗan da shi? Saboda baka san sunan uwarsa ba, baka san sunan ubansa ba. Kuma dama duk wanda aka ya kafa ubansa irin wannan sharri da cin mutunci, an san ba ɗan halak ba ne, ba ɗan sunna ba ne. Kuma banda yarka guda ɗaya da ka haifa, duk ƴaƴanka ba aure ba igiya aure ka haife su. Duk abin da kake yi a tafin hannun mutane kake yi. Dama tun san da ka zagi sarakunan, ka zagi kowa, na ce duk ran da ka zo kanmu ka zage mu, sai mun ci kundin bura uban Kwaira da kai kanka. Ya faci wani zagi ne baka yi mata ba? Kai yanzu dan halak ne kai, kana jin kai hakimi ne, ka isa ka shiga gidan sarki ka zagi matarsa? To baka ɗauke ta a komai ba, shi ma uban naka baka ɗauke shi a komai ba. Kai da ka gama uban ka zagi a midiya, sai yanzu da ka rasa kabo ka rasa taro, kuma da kake zancen gado, to ba kai ka fi kowa sata ba, shi sa ka fi kowa tsaya a gado. In dan Allah kai ba ka gama ba, to gara da kai mana gori ka kwashe ladan ka. In gaya maka, in ji kake da cin mutunci, uban ubana da na gada wanda ya tsuguna ya haife ni, idan uwarka ta yi masa ko wani a cikin matansa ya masa, a takarda yake rubuto cin mutunci Sarki Ado, don kar ya manta, saboda yana in ita. Idan ya rubuto a takarda, zai zo rumfar kasa ya zauna ya faɗa dalla dalla. Kuma yadda ka ji yanzu ina tonan gindin uwarka mai bara a titi, jinsin maroƙa, jinsin mahaukata, to haka yake gaggaya uwarka, ice uwarki riga me ba ta yi ba, uwarki riga, kakar da ta haifi riga sunanta wancan, ta ci kazan ubanta, ta ci wane ne, ta ci wane ne. Ai ka wallahi ka sha nonon ka laba mugun nono, ka sha mugun nono, saboda kai ba dan zina ba ne, dan da aka ci ta ba dubura uwarsa aka haife shi. Ai kai ya koyi da bata gaya maka ba ne, bata gaya ma daidai ba. Shi sa ka ganka kana ta harin kisan ubanka, sai da ka shekara 30 a duniya kana neman ran ubanka baka samu ba, sannan ka haƙura. Yanzu kuma ka gama da ran ubanka ya mutu din, kuma ka ci gadon abin da kake nema. Yanzu kuma ƴan uwanka kake bi, saboda ka auro matsiyaciya, rigar jaraba, rigar kaya. To yadda kake jin kaya aure, mu ma mata ne. Yadda kake jin an taɓa matarka, mu ma mata ne. Ba wai yadda kake cin ta ta gaba ta baya ba, mu ta sunna ake cin mu, amma muna da daraja, muna da mutunci. Duk abin da kake so ka yi a rayuwarka, ka je ka yi. Kuma duk abin da kake shirin yi, ni ɗin nan in gaya maka daidai nake da kai.